Waƙa tana jawo maka ka bi son zuciya, abin da ya zamanto na riƙe mutunci ka yi watsi da shi, abin da ya zamanto na sha'awa shi kake nema. Saboda haka sai an nemi karuwai na gari, tantagariyan karuwai, a je a yi hayansu. Sannan duk abin da zai zamanto na mugunta sai an yi. Don haka idan fasikai za su yi taro, dole sai ka bar unguwa, saboda su ba su ganin kimar kowa. To kaga wannan ba zai haɗu da Alƙur'ani ba. Duk mutumin da ya ɗaukan marayuwarsa wannan salo, to shi da Alƙur'ani sun yi bankwana. Allah ka samu iya tuba. Wal gina'u ya'muru bi diddi zalika wa yuhassinuhu wa yuhayyiju an-nufusa ila shahawatil gay. Shi waƙa yana ƙawatar da abin da Alƙur'ani yake kyamatar mana. Shine Ibn al-Qayyim ya ce wani malami ya ce as-sama'u yurithu ba'd an-nifaqi fi qaumin wal inada fi qaumin wat takziba fi qaumin wal fujura fi qaumin. Waƙa tana samar da laifuka daban-daban. Wani waƙa tana samar mar munafinci, wani waƙa tana sa ya zamanto kangararre, wani waƙa tana sa ya zama mai ƙaryata wa'azi, wani waƙa tana sa ya zama fajiri ya lalace. Sai cewa aksar ma yurisu ishqa suwar, mafi yawa za ka samu duk mutumin da ke son waƙa to ba ka raba shi da son sura na matan banza, wasu hisanil fawahishi, da sha'awar alfasha ta bayyane, wa idmanuhu. Saboda haka a cikin unguwa zaka ga an sa yara na rawa da su da iyayensu, saboda wannan kunyar da manzon Allah ya samar mana ta dalilin imani tana raguwa. Me yasa take raguwa? Saboda kiɗa da waƙa. Kaga abin da malamai suke faɗa, sannu a hankali kana musulmi an waye gari ka fara zama munafiki, an waye gari ka fara zama maƙiyin Allah, an waye gari ka fara zama maƙiyin manzon Allah. Da ka ga malamai kana haushin su, don me suke wa'azi, ya za a hana mu jin daɗi? Wa yakrahuhu ala sam'i. Sai ya ce sirrul mas'ala, ya ce in kana neman ka san sirri, sirrin shine.